Ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Duk da wannan garar da Imran ke kwasa, bai hana in Intisar ta yi mai laifi ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Ya yi mata faɗa, ita kuma ga shagwaɓa, ba ta son faɗa. Da ya fara za ta fara mai kuka, shi kuma baya son kukanta. In ya yi mata tsawa sai ta shige ɗaki tana kuka, wuni za ta yi tana fushi da shi. Bai hana kuma dare na yi ya lallaba wajenta ya yi ta aikin lallashin, ita kuma Intisar ga son jiki ga kuma karɓar lallashi, ballantana lallashi irin lallashin mazaje. Ba ta sanin ma ta ba da kai bori ya hau. Sai komai ya kammala sai ta dawo tana tura baki tana mai kukan shagwaba, shi kuma yana biye mata. Rayuwarsu suke cike da so da ƙauna mai haɗe da sadaukarwa. Kallo ɗaya zaka yi musu ka fahimci ma'aurata ne da suka auri juna bisa yardar zukatansu. Zama ne suka yi na 'yanci da yadda suka tsara ma kansu. Imran na da kyawawan halayyar da sai da suka zauna waje ɗaya Intisar take ƙara saninsa. Yana da hankali da sanin ya kamata, yana da sanyin hali wanda ba kowa ke sanin haka ba sai wanda ya zauna da shi ya raɓe shi sosai. Amma a haka sai a riƙa mai kallo da muguwar zuciya wanda in ka fahimce shi za ku zauna lafiya har ku rabu, wani abu bai taɓa haɗa ku ba. Abu ɗaya ne baya so, raini. Intisar ta san halin kayanta tsaf, shi yasa take ƙoƙarin kiyaye mai na wani lokaci. Ya san lagwanta kamar yadda ita ma ta san nashi, sai zaman nasu ya ba da wani sha'awa da burgewa. In yana gida tare suke sallah, ya ja musu jami'i, tana bin shi a baya. In kuma baya gida sai ta yi nata ita kaɗai, shi kuma sai ya yi a masallaci. In kuma ya dawo suna manne da juna, tana zuba mai shagwaba yana biye mata, saboda ya san daga ƙarshe shi ke da riba. Duk kuma wannan soyayyar da suke kwasa, Imran bai taɓa ce ma Intisar yana son ta ba. Gashi tana son ta ji kalmar daga bakinsa, duk da a duka ayyukansa sun riga sun gama nuna ita ce mahaɗin rayuwarsa. Ko bai furta mata ba tana gani a aikace, irin yadda yake nuna mata salo-salo na soyayya wanda take ta mamaki a ina ya san su, ko daman ya sani ne. Bata san wani karatun baka san shi ba sai lokaci ɗaya, in lokacin abin yayi baka sanin sadda kake yin wasu abubuwa, ballantana in suka keɓance yadda yake zuba mata sambatu kamar zai zauce. Kalmar ita ce rayuwarsa kam ta gama haddace ta. Wannan sai dai ba ta kama maganar sanin baya cikin nutsuwarsa ne lokacin. Kuma shi Imran yana daga cikin mutanen da ba sa iya ɓoye jin daɗin su, sai fa ta riƙa toshe mai baki da nata take samu ta rufe bakinsa. Ita kanta ai shiga wata duniyar take, ogan nata ai ƙarshe ne, ya iya sarrafa mace iya sarrafawar da za ta fita daga cikin hayyacinta. Shi yasa a hankali wani shakuwa da soyayya mai zafi da take ƙara shiga tsakaninsu ba su sani ba. Ba sa jin ɗuriyar kowa sai dai a waya, kamar an san suna cin amarci, shi yasa aka ƙyale su su samu nutsuwa tsakaninta da Munari. Sai dai tana waya in sun yi magana ko kuma in sun haɗu a chat. In kuma Imran na gida ba ta ma da lokacin waya gaba ɗaya, lokacin nashi ne. Ko aiki yake a laptop suna manne da juna, tana zuba mai shagwaba yana biye mata. In shagwaban nata ya rinjaye aiki sai ya ɗige da neman lada. Yau ma ɗin haka ta kasance. Bayan sun yi sallar isha'i suka dawo falo suka yada zango, shi yana faman aiki a laptop ɗinsa yana zaune, daga shi sai boxers, ko riga bai da shi. Intisar na kwance ɗare-ɗare kan jikinsa tana wasa da gashin ƙirjinsa, tana sanye da ƙaramin mini skirt da ƙaramar riga mai kama da half vest. Jan gashin take yadda sai ya ji zafi, in ya ɗago ya harare ta sai ta kwashe da dariyar shaƙiyanci. Kallonta kawai yake yi, so yake ya gama aikin da yake yi, wannan dariyar nata zai koma kuka. Intisar tana taɓa shi can ta ja hancinsa ta mele bakinta ta gwale mai ido. Ya ɗago ya kalle ta da idanuwansa da suka sauya launi da yanayin da ta san shi a ciki, ya ce, ba na ce ki bari ba, me yasa kin cika rigima ne Maryama? Tura baki ta kafin ta ce, daga ina wasa da mijina. Imran ya murmusa yana faɗin, yaron wasa ne ko Teddy? Intisar na danne dariya ta ce, Teddy ne. A hankali yadda ba zai ji ba, ashe ya ji ta. Cikin kallon sha'awa ya kalle ta kafin ya ce, Teddy ko? Da sauri Intisar ta sunne kan ƙirjinsa tana dariya. Bai ƙara tanka mata ba illa gyara mata kwanciya da yayi sosai a jikinsa. Lokaci ɗaya yana miƙewa tsaye. Ta zaro ido ganin ya tsallake aikin da ke gabansa ya nufi cikin ɗaki da ita. Tana zara ido ta ce, "Ya Imu, ka gama aikin ne?" Imran ya ce, "Ban gama ba, wannan aikin ya sha gabansa." Intisar ba ta samu zarafin magana ba, ya saka kafa ya tura ƙofar bedroom ɗinsa ya shiga, bai dire ta ko ina ba sai kan tsakiyar gadonsu. Intisar ta shagwaɓe fuska tana faɗin, "Me za mu yi a nan?" Imran ya danne dariyarsa ya ce, "Wasa da Teddy mana." Intisar ta zaro ido tana faɗin, "Teddy?" Cikin alamun sangarta, domin a kallon da yake mata tuni ta gane karatun. Kafin ma ta ƙara magana ya rufe bakinta da nashi. Intisar bata isa ta kau da kai ga Imran ba, ita ma cikin zumuɗi ta tarbe shi, lokaci ɗaya ta tallafe shi tana ƙara taimaka mai wajen samun nutsuwa cikin so da ƙauna da muradi mai girma. Shuɗewar mintuna 30 kafin su samu nutsuwa, suna manne cikin bargo, dukkansu ba kaya a jikinsu. Intisar ta yunƙuro tana faɗin, "Ya Imu, mu je mu yi wanka." Ta faɗa tana shafa sumar kanshi da ya ƙara taruwa. Ita ta ce kada ya aske sumar, tana yi mai kyau kuma tana jin daɗin wasa da ita. Yana jin ta bai ce komai ba, tana cikin jikinsa ne ya tusa kansa tsakanin wuyanta kamar mai bacci. Nan kuwa yana ta sauke numfashi ne. Intisar ba ta isarsa, ƙari yake so. Jin yayi ɗif ya sa ta motsa tana leƙensa, ta ƙara faɗin, "Ya Imran." Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ɗan matsawa yayi kafin ya ce, "Mm." Baki ta tura tana faɗin, "Ka tashi mu yi wanka, kai fa kake min faɗa ba kyau zama da najasa." Ta ƙara faɗa tana mintsininsa a gefen cikinsa. Ɗan kaucewa yayi yana riƙo ta sosai cikin jikinsa yana sauke tagwayen numfashi. Tunda ta ji haka ta san kwanan zancen, sai ta fara ƙoƙarin zillewa. Ta miƙe zaune, shi ma ya miƙe ya rungume ta ta baya yana faɗin, "I need more ma." Insa ta kalle shi tana faɗin, "Ni dai a'a, ka ƙyale ni." Imran ya shagwaɓe mata fuska yana faɗin, "Ta ya zan ƙyale ki? Kin taɓa jin inda masoyi ya ƙyale masoyiyarsa? Ke ɗin ce kin cika daɗi, daɗin baya isa ta, Anti Intisar." Ya faɗa har yana wani juya mata ido. Dariya ta yi kafin ta ce, "Ni yaushe ne na zama masoyiyarka kuma? Wato tunda zaka min wayo kai ne ma yau ka ce min anti." Karan hancinta ya ja yana faɗin, "To ke ɗin in ba masoyiyata ba mecece ke? Duk duniya ban da kamar ki, ke ce matata kuma ke ce sirrina, in ban miki wayo ba wa zai miki?" Ya faɗa yana mata dariya. Shagala ta yi da kallonsa kafin ta ce, "Ya Imran, kana so na?" A bazata ya ji maganarta, sai kawai ya tsaya yana kallonta, idansa take kallo kafin ta ci gaba da faɗin, "Ban taɓa jin ka ce kana so na ba." Imran ya lumshe ido kafin ya ce, "Ni ma ai baki taɓa cewa kina so na ba." Intisar ta ce, "Ai ba sai na faɗa ba, tun a farkon fara maganar mu na fara son ka." Imran ya ce, "Ni ma ai ba sai na faɗa ba, na fara son ki ne tun ranar da na fara ganin ki ban sani ba. Intisar, son ki yayi min kamun da ni kaina ban sani ba. Sagir ya daɗe yana faɗa min ina son ki, na ƙi yarda da haka. Sai dai abu ɗaya na sani, na tsani na ga wani namiji tare da ki. Bana so kowa ya raɓe ki sai ni. Bana son kukanki ballanta na fushinki. Rashin ganinki azaba ne a wajena Intisar, kin bani wahala sosai kafin ki zama mallaki na." Ya ƙara faɗa idanta na cikin nashi. Intisar da gaba ɗaya kalamansa ya sanyaya mata rai ta kasa magana, sai binsa take da kallon ƙauna kafin ta ce, "Me yasa baka taɓa faɗa min ba?" Imran ya ce, "Ƙauyanci ne ni a guna in tsaya ina I love you. Kawai ayyuka na a kanki zai sa ki fahimci haka, kuma ni kin san ban wani san ya kamata ba, abubuwa masu muhimmanci ina ganin su a shirme, san ban kawo tunanin ya kamata na sanar da ke ba." Intisar ta faɗa ƙirjinsa ta rungume shi kankan cikin farin ciki tana faɗin, "Ni ma ina matuƙar son ka ya Imo, ni ma na fara son ka tun farkon haɗuwar mu. Ban fara yarda ina son ka ba sai da ka ƙwace ni hannun wa'annan 'yan iskan nan masu ƙwacen waya, ni ma ka bani wahala." Take faɗa tana dukan ƙirjinsa. Riƙe ta yi yana dariya ya ce, "Naji an buga wasan daidai, duka mun ba ma juna wahala, ni dai yanzu ki bari na ƙara." Ido ta waro tana faɗin, "Ka ƙara me?" Cikin karya wuya ya shafo ƙirjinta da suke kallon sa ya ce, "Allah sau ɗaya zan ƙara." Intisar ta yi mai wani kallo kafin ta ce, "Kai fa sai ka ce sau ɗaya, kana min wayo."
In na yarda Allah wajen sau uku kake ƙarawa, kayi ta yi. Ta faɗa tana tura baki. Rungumo ta yayi yana faɗin, yanzu ɗaya zan ƙara, my sweet inti, na ƙara? Ya faɗa yana kallon ta. Kai ta ɗaga mai kafin ta ce, kayi alƙawarin ɗaya? Kai ya ɗaga kafin ya ce, kai inti, me ya kawo maganar alƙawari? Tana dariya ta ce, ai na san sai ka zarce ne. Shi ma dariyar yake yana faɗin, ai na san matata mai adalci, in na ƙara ma za ta yafe min. Da wannan daɗin bakin Imran ya samu suka ƙara komawa ruwa, sai da ta haɗa da kuka da magiya kana ya saurara mata. Suka je suka yi wanka tare a can ma toilet ɗin taɓara kawai suka yi ta yi kafin su fito tare suka shafa ma juna mai, suka kuma koma suka kwanta suna nana da juna. A daren da bai ƙara ba, amma da asuba bayan sun gama sallar asuba sai da ya ƙara. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Imran shi haka salon nashi soyayyar take mai zafi ce sosai, bai iya faɗinta a baki sai dai a aikace. Intisar tana ganin abu salo-salo a aikace, ta zama yar gata wajen Imran, ta kuma ƙara yardar makanta shi ɗin na daban ne kamar yadda yake na daban a cikin ranta. Intisar ta ji daɗin hutun makaranta da suka samu saboda yadda suka samu isasshen lokacin da suka murje amarcinsu. Imran bai so ma suka koma ba hutun wajen wata ɗaya da kwanaki kana suka koma makaranta. Kuɗin registration ɗinsu ita da Munari duka shi ya biya musu. Ba yadda ya iya ne, kamar ya ce a bar karatun tunda da suka koma lectures sai yamma suke dawowa. Shi yake zuwa wata rana ya ɗauko su ita da Munari, ya fara kai Munari gida kafin su wuce. Wani lokacin kuma kusan a tare suke dawowa. Gaba ɗaya ɗan ƙibar da ta yi na amarci duk ta fara ramewa, ga gajiyar makaranta, in ta dawo ga girki, ga lalurar miji. Imran ba ɗaga ƙafa, ya saukar da gajiyar dare, ya saukar da ta asuba. Ko ta yaya ya san lagwanta, ko ta hana shi sai ya lallaɓa ta ya ji daɗinsa, ba ruwansa. Bayan wata 2 da daidaitawar abubuwa tsakanin Intisar da Munari, Dada ta zame a banɗaki ta yi gocewar ƙashi da sai da aka danganta ta da asibiti. Hankalin iyalanta ya tashi sosai da duka jikokinta gaba ɗaya, kowa da kowa sai da ya je saboda jin halin da Dada take ciki. Ga jikin tsufa, ga ƙashi ya taɓu. Baffa Kabiru da Abba da Daɗi tun da abin ya faru suka bar komai nasu suka tafi can an gyara kafar. Kwananta 4 aka sallamo ta. Su Goggo Maimunatu ne tare da ita. Jikokinta duk sun zo, Sadam da su Sa'id da Siya Bashir, ya Yusuf ma ya je. Imran dai sai weekend suka tafi da Intisar. Lokacin har su Abba sun koma, Goggo Bintalo ne ke zaune da ita har lokacin. Dada kamar bakinta zai yage saboda murnar ganin Intisar da Imran cikin farin ciki da annashuwa. Daman abin da take fata kenan, ta yi ma Allah godiya ta kuma ƙara gode mai da ya haɗa kan iyalanta waje ɗaya. Kwana ɗaya suka yi suka juya. Inna Bintalo kam ga gulma a bakinta ba wajen faɗa. Tunda Mami Asma'u da rayuwa ta gama ma kullun goro ta daina ɗaukan wayarta tun bayan bikin Imran da Intisar da ta kira ta ta yi mata tas, ta ce kada ta ƙara neman ta in dai ba alheri za ta faɗa mata ba, in kuma ba daidaita abubuwa za ta yi ba ta barta da halin da take ciki. Tun daga lokacin bata ƙara sauraron Inna Bintalo ba. Mami Asma'u ta gama ganin rayuwa ta kuma sare da al'amarin, ta tabbatar ma kanta ta riga ta rasa komai, ita ba miji ba 'ya'ya, ga Kamis ma ba ta samun sa kwata-kwata a waya. Sajida kuma ta zama sauran cutar namiji. Baffa Kabiru ya gama toshe duk wata hanya da za su haɗu, ballantana ta saka ran in suka haɗu ya ga yadda ta koma zai tausaya mata. Ta rame ta fige kamar ba Mami Asma'u. In lissafin ta yi daidai tana fita iddar ta kenan, aure ya haramta tsakaninta da Kabiru sai in har ya sake yarda an ɗaura musu aure. Gashi tun tana ɓoye abin har ya bayyana, 'yan uwanta sun gane sakinta mijinta yayi. Magana har wajen abokan aikinta ana ganinta ana gulmarta, a ƙawayenta ma duka sun samu labari, har da waɗanda suka tare ta suka mata magana. Mami Asma'u wallahi ta yarda duka kuskurenta ne, amma bata san yadda za ta gyara abin da ta riga ta gama ɓatawa ba. Ba ta da wata hanya. Hatta Hajiya Turai ta sare ta ce Mami ta kira Baffa Kabiru ta bashi haƙuri. Mami kunya yasa ta kasa kiran shi, sai dai ta ba ma Umaima sako, ita kuma da ta faɗa mai bai ce mata komai ba saboda ai bata gama nadama ba. In ta yi nadama da gaske ta san yadda za ta gyara komai. Shi kanshi baya cikin nutsuwar shi kan rashin sanin halin da Kamis yake ciki. Ya so ya je tun sanda suka yi magana da Imran, sai dai wani kes ne ya riƙe shi yasa ya kasa tafiya. Yana so sai sun yi covering din komai tukunna.
Ya shirya ya je can Anambra ya gani ko lafiya. Shi yasa ya share Mami Asma'un, ya sani akwai wata rana da za ta gane duka abubuwan da ta aikata kanta suka dawo. Shi yasa ya ƙyale ta sai ta fahimci kuskurenta da kanta. Su Intisar na tsaka da karatu, Anti Hauwan ya Bashir ta haihu ya mace. Murna wajen Intisar ba a magana, sai dai murnarta ta koma ciki sun da sai ana gobe suna. Imran ya bari suka tafi tare da Anti Safiya da ita ma cikin ta haihuwa ko yau ko gobe, da Munari da Anti Anisa da Farisatu da Hafsa suka tafi Kaduna suna. Shi ma din Intisar sai da Abba ya saka baki ya barta ta yi kwana 2. Yarinya ta kwarar Intisar ne domin ta ci sunan Maryama ne, kuma ita ma Intisar za a riƙa kiranta. Aiko auta ta yi bajinta. Imran sun siya ma mai jego da bebi kaya na alfarma domin duk wacce ta ci sunan Intisar a bakar ramawarsa ce. A zuwansu suna ne kowa yake jin labarin soyayyar Hafsa da Sagir da na Munari da Khalil, kuma kowa yayi na'am tunda Sagir ya je dutse sau biyu, kuma ya Sa'id yayi na'am da shi. Sagir ɗin bai gaya ma Imran ba, shi ya kira Imran suka yi magana. A nan ne ya ji Sagir ɗin ya je har dutse. Imran a ransa ya ce da gaske yaron nan yake, shi yasa bai gaya mai ya je ba, shi ma bai nuna mai ba. Kowa ya ji abinsa sai ya ce haɗin ya ƙayatar. Ita ma Munari Khalil ɗin yana nan tafi kafin iyayensa su zo, shi ma ya gabatar da maganar a wajen su Dr. Isa Ali Argungu. A kuma lokacin ne aka ƙara tattauna lamarin Mami Asma'u da Baffa Kabiru, tunda labari ya bayyana a cikin dangi auren su ya mutu, kowa sai faɗi yake ai maganinta ta ga ƙarshen ta. Gwaggo Maimunatu bata zo ba, amma 'ya'yanta su Zainab da Karima sun je daga kwana 2 sai ga 'yan suna da kwana 4. Imran ransa ya ɓaci, Intisar sai ta saki jiki ta rama mai kwanakin da bata nan. Ya kwashi daɗinsa shine yasa ya ɗan haƙura. Daga baya kuma sai da yi mata faɗan nasa ta gama tura bakinta ta haƙura tunda ita ce ba ta da gaskiya. Tsakanin haihuwan Anti Hauwa da Anti Safiya kwana 50 ne, ita ma Allah ya sauke ta lafiya a asibitin Murtala. Ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da Imran, kamar shi ne ubansa, yana kama na jini da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Haihuwan nan kamar wani ƙarin haske ne a wannan gidan. Tun ana asibiti Yusuf ya yi mai huɗuba da Imran, masha Allah. Imran baki ya kirfuwa, ya Yusuf ya mai takwara. Ya ji daɗi har ya kasa ɓoye murnarsa. Intisar sai rawar ƙafa take, takwaran gwarzanta Anti Saratu ke tare da Anti Safiyan har suka dawo gida. Mama ya Yusuf ya kira ta zo suka je asibiti tare. Suna dawowa gida ta saka ruwan zafi ta yi ma mai jego wanka, ta kuma gyara mai sunan Imran. Nan da nan gida ya cika da dangin Anti Safiya, Abba kuma baki ya kirufuwa an yi jika. Dadi da Baffa Kabiru sun kira sun yi barka da fatan alkhairi. Tunda aka yi haihuwar Intisar can take wuni, sai dare Imran ke ɗaukar ta su koma gida, da sun dawo makaranta nan suke yada zango. Alhaji Alasan da kanshi ya zo har gida ya yi barka, ya ba mai jego 50,000 a matsayinsa na uba, bayan kuma akwatin kayan da ya shaƙo cike da kayan bebi da na uwar. Alhaji Alasan ya riga ya gama yin nadama, ya zama mutumin ƙwarai, yana so ya gyara halinsa, ya roƙi Hajiya mai gafara ita da danginta da nashi dangin. Intisar ta ci darajar mai sunan Imran da kuma darajar ya Yusuf, yasa Imran ya sakar mata kafa sosai tana wuninta a gidan. Shi ma a matsayinsa na wanda jariri ya ci sunansa yayi rawar gani, shi ma akwati guda yayi na kayan yaro. Intisar kuma ta siye wa mai jego a tamfofi. An yi taro sosai, an tashi lafiya. Mama ita ke zuwa tana masafiya wanka da Imran Junior safe da yamma. Momi ta ji daɗin haka, daman ta fara tunanin wacce za ta zauna da Safiyan, sai ga mama. Abba ma kyautar 100,000 ya yi ma jikansa na farko a duniya, kuma mai sunan ɗansa. Gaba ɗaya ahalin Dada sun haɗu, hatta da Inna Maimunatu sun zo sunan da su Inna Buntalo, kuma sai da suka yi kwana 2 kana suka koma. Raguna 3 Yusuf ya yanka ma takwaran Imran. An sha shagali sosai, sai fatan Allah ya raya Imran ƙarami. Bayan suna kuwa Intisar ta gaya ma aya zaƙinta domin Imran sai da ya famshe kwanakinsa. Intisar ta jigata sosai a hannunsa, sai ta fara haɗa mai da kuka da magiya yake ƙyale ta, tunda yanzu ta fara zama raguwa. Tun sunan Anti Hauwa ba ta jin ta daidai, tunda suka tare bata taɓa jini a gidan ba, sai dai kafin tarewar ne ta yi period, bata ɗau komai ba saboda yana mata haka, shi yasa bata damu ba. Sai bayan sunan ne na Anti Safiya ta fara zazzaɓi da amai, ta rame har da kwanciya a asibiti. Lokacin da aka tabbatar ma da Intisar na da cikin watanni 2 da wani abu, murna wajen Imran kamar zai shiɗe.
Bai taɓa zaton wata rana zai zama baba ba, sai gashi da kanshi ya kira Sagir da Khalil ya faɗa musu ya kusa zama baba, suna nan a yara, su kuma suka ce mai suna kan hanya da yardar Allah. Samuwar cikin Intisar ya zaga dangi har kunnen Dada, sai jin daɗi take tana saka albarka. Intisar kuma cikinta mai laulayi ne ga makaranta, dole Munar ta koma gidan tana taimaka mata, tana kallon rayuwa yadda Intisar ke zuba shagwabarta, dama ga ta mai raki. Babban ogan kuma na tarairayarta kuma bai jin kunyar Munari ko a jikinsa, amma da sun haɗa ido ya haɗe rai yana hura hanci. Munari ta ce a ranta, daman ai na san wata rana mace za ta sauya ya imu, ko bai gama dawowa daidai ba, wata rana in ya zama uba zai dawo daidai. Yanzu ma shan taba ya rage shi saboda Inti abin ya zame mata jiki ne yasa yake sha a sati sau ɗaya. Balle yanzu da ta samu wannan cikin, Intisar ta ƙara lalacewa, tsirfa kala-kala, ba ta cin komai daga goruba sai tuwo sai su fanke da sauransu. Imran shine da bai san hanyar kasuwa ba ya sani yanzu tunda zai zama baba. Munaru kuma ke ta wahala da tsirfan Intisar. Umma daman da ta ji labari ta ce Imran ya shiga uku. Dadi na dariya ya ce ai daman sun haɗu sun dace ne daga shi har Intisar ɗin. Allah ya taimaki Intisar ba su fara test da wuri ba, sai da ta ɗan samu kanta kana Munar ta koma gida. Bayan sun gama test suka fara jarrabawa, lokacin laulayin yayi sauƙi, aman ya tsaya, suka samu hutu na sati 3. Imran ya ji daɗin haka ya koma gida tana hutawa. Baffa Kabiru ya samu zuwa a nan bara har gidan Kamis inda yake zaune da ya mallaka halak malak. Halin da Baffa ya ga Kamis sai ya dawo Abuja yana kuka da idanuwansa yana ɗura mami Asma'u Allah ya isa. Ya je ya ga Kamis ya kasance da komai cikin wata rayuwa, shaye-shaye ga shan giya, shi ya ci uban taba har da wiwi yana sha, ga harkan mata. Ko da Baffa Kabiru ya isa gidan cikin maye ya iske shi ya tara kasun ba duk yayi kazanta, har da mace ya gani a gidan. Baffa Kabiru kuka shaɓe-shaɓe, bai iya kwana a garin ba har ya baro garin. Kamis baya cikin hayyacinsa, bai san ma ya zo ba. Tun a garin ya ɗaga waya ya kira mami, lokacin tana hanya za ta dawo makaranta su Sajida da aka kira ta ba ta da lafiya, har an kwantar da ita a clinic ɗin makarantar. Ta yi kuka sosai da ta ga halin da Sajida take ciki. Sai dai Sajidan ta nuna ma mamin ulcer ce ke damunta saboda tana zama da yunwa, ba komai ta ɓoye mata yadda take tarin jini. A can makaranta ta wuni, sai da ta ga Sajida ta koma hostel, tai tai ta bi ta gida take ta fake da sun kusa fara jarrabawa. Bata so ta yi losing abin da bata sani ba. Mami ta je ta duba result ɗin Sajidan sai da ta ji tsoro, ta kuma tabbatar ma kanta Sajidan rabuwarta da Imran ta tabbata gaba ɗaya ta yi ƙasa sosai. CGPA ɗinta ya yi low, kowa kuma ya san Sajida da ƙoƙari, amma yanzu har an yi mata warning ɗin kora daga department. Mami Asma'u ta baro makaranta cikin wannan damuwar, tana tafe tana driving tana kuka, har ta kusa buga wani mota ya leƙo yana ta zaginta. Da ya san halin da take ciki da bai tsaya ma bi ta kanta ba, da ya yi mata uzuri. Bata kai ga isa gida ba, kiran Baffa Kabiru ya shigo wayarta karo na farko bayan abin da ya faru wata 6 cikin na 7. Da farko ta zata gizo idan take mata har ta katse bata ɗauka ba. Sai da ya ƙara kira kana ta zabura tana ɗauka tana share hawaye, sai fuskarta ta cika da alhini da kuka da ta ɓarke da shi bayan jin abin da Baffa Kabiru yake faɗa mata cikin kaushin murya. Asma'u, me zan ce miki in na ce na barki da Allah? Kamar na yi miki adalci, gwara na miki Allah ya isa, Allah ya isa Asma'u, ko na ji sanyi a raina, kin zama silar tarwatsa rayuwar 'ya'yana da ba ni da kowa sai su. Kin ta aibanta Imran kina kiran shi mai shaye-shaye dan iska, to shi taba kaɗai yake sha. Danki gashi can yana kora giya da wiwi, ya buɗe wa mata rayuwarsa gaba ɗaya. Kin ga illa aibata ɗan wani, bakinki ya kama ki, me zaki ce? Kin ruguza masajida duka rayuwarta, kin saka ta yi sallama da farin cikinta. In ban yi miki Allah ya isa ba, me zan ce miki? Wallahi ba zan yafe miki ba Asma'u, yadda kika sa ni kuka, insha Allahu ke ma sai kin yi mafiyin nawa. Ko cewarta bai jira ba ya datsa kiransa ya bar mami da kuka. Allah ya sa kafin ta amsa wayar sai da ta faka motar a gefen hanya, da Allah kaɗai ya san irin haɗarin da za ta haɗa kanta. Ta haɗe tiyarin motar tana kuka, kuka wurjanjan kamar mahaukaciya. A fili take faɗin, ai na ma fara kuka Kabiru, na daɗe ina kuka, kai ne baka sani ba, kai tona ni Asma'u.
Na kashe kaina da kaina, na illata duka rayuwar ƴaƴana, ba auren ba farin cikin ƴaƴana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka take ta faɗa tana dafe kanta da take ji yana barazanar fashewa. Lokaci ɗaya tana gunjin kuka. Da ƙyar ta iya rarrafawa ta faɗa motar zuwa gida. Jiri take gani. Hajiya Turai ta firgita da ganin Mami a ranar, sai da likitan su ya zo ya duba ta ya ɗaura mata drip, tana kwance tana faɗin kai cona, kai cona, ni Asma'u, ƴaƴana, mijina. Haka take ta faɗa tana kuka. Hajiya Turai jikinta ya gama yin sanyin. Ta fita ta je wajen Justice ta ce ya kira Kabiru ya roƙe shi ya zo ya daidaita da Asma'u. Ya ce ba zai kira shi ya tursasa shi ba, sanda yake ba ma Asma'u baki ai bata ji sa ba, shi ba ruwansa, abin da ta zaɓa ma kanta kenan. To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya yarda in ya waye mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar